Assalamu alaikum warahmatullah. Cece kucece ya hito wai amma CNSP sun tarbi Nathalie Yamb, me Nathalie Yamb ta kawo ma ƙasar mu Niger, ana menene har za a tarbe ta a palais na shugaban ƙasa? Cece kucece kamar yadda ya hito lokacin da Niger ta ba Kemi Seba, shahararren ɗan gwagwarmayan ƙasar Benin, wanda lokacin da Benin ƙasar shi ta takura mai, sannan kuma ƙasar Faransa ƙasar shi ita ma har ta amshe mishi nationality ya rasa wurin zama, Niger ta kirawo shi har ta ba shi passport diplomatic. Hukumar mun nan ya kamata su riƙa girmama wa'annan mutanen, kuma wa'annan mutanen irin su Nathalie Yamb, su Kemi Seba suna da amfani ga ƙasar mu, ko kuma kawai ɓata lokaci ne hukumar mu take yi? Mun gani shugaban ƙasar mu General Tchiani da ma manyan mambar namu na CNSP sun karɓi baƙuntakanta a cikin palais na Niger, palais presidentiel na Niger. Mutane kuma ana ta kucece wai me Nathalie Yamb ta kawo ma Niger. To ga dai wanda bai sani ba, Nathalie Yamb ƴar Kamaru ce, amma a hoho ƙasar Swiss a Europe kenan, tana gwagwarmayanta don ta kama ma Afirka gaba ɗaya, musamman ma kuma tun da aka kafa wannan tahiyar ta IS ba ta yi shiru ba, tana ƙoƙari. Mace ce wanda Allah ya bata ilimin harkan siyasa, take tona ma Turawa asiri, take ƙara faɗakar da 'yan Afirka na cewa mu waye, mu tashi daga dogon barcin da muke. Har sai muka gani amma watan da ya wuce ko 'yan satuttuka da suka wuce, Union European da kanshi, ba wai ƙasa guda ba daga cikin Europe, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Turai, ƙasashen Europa da kansu suka hido da bayani suka hana Nathalie Yamb shiga cikin Union European. Kowace ƙasa, har ma transit ne sun hana ta sabka a wurin, suka rihe mata in tana da duka wasu kasuwanci ko kuma wasu business ko kuma wasu bank da take da a cikin ƙasashen Europe duka da a ƙumtata mata. Wannan matakin ko kuma wannan dokan da Union European suka ɗauka ma mace ɗaya ta Afirka Nathalie Yamb, abubuwa ne wanda ake ɗaukan ma mujirman ƙasa wanda sun yi kisa kenan. Mataki ne da ya kamata a ɗaukan ma irin su amma Netanyahu da sauransu da wanda suka yi kisa, amma mace kawai bata ɗauki ko bik ba ta soki mutum aka yi mata wannan matakin da a takura mata. Sababin takura ma Nathalie Yamb kamar sababin takura ma Kemi Seba lokacin da France ta amshe mishi nationality ƙasashen mu ne. Babban abu shine na cewa yau Afirka ta farka kuma IAS ta zama ƙungiya tana tafiya, irin su Nathalie Yamb da sauransu da yawa suna kama ma Afirka, suna tona ma Turawa asiri. Dan mu jinjina mata shine ƙasar mu Niger ta kirawo ta don ta nuna mata da cewa ita da ta kama mana Nathalie Yamb, mu 'yan Niger ba zan mu shiru ba. Kuma wannan ziyaran muna iya gani gobe ta tafi Burkina Faso ko kuma ta tafi Mali, ta zamana da wannan shugabannin don cewa ne mu nuna ma duniya gaba ɗaya na cewa mu ma yanzu 'yan Afirka muna kare namu. Turawa suna wannan abun, Larabawa suna wannan abun, 'yan Asiya suna wannan abun, duk mutumin su inda ya tashi yana gwagwarmaya dan ƙasa ana kama mai. To menene zai hana yanzu mu riƙa girmama irin su Nathalie Yamb, irin su Kemi Seba, irin su wane ne da hamma 'yan cikin ƙasar mu wanda suna yi ne dan gaskiya? Kenan ba wani kayan kucece kucece ba ne da zan mu hido muna magangantawa, muna wasu surutu, muna cewa har zaginta mutane suke, har zagin 'yan CNSP mu mutane suke, suna cewa wai suna tarban mutane wanda ba su da amfani. Irin su Nathalie Yamb suna da amfani sosai a tafiyan da ake yi a cikin ƙasar mu nan. Irin su 'yan gwagwarmaya ne kamar yadda kowa yake hitawa na nuna cewa yana gwagwarmaya na gaskiya. Nathalie Yamb musamman ma cikin gwagwarmaya na ilimi take yi wanda ta wurgita ƙasashen Turawa gaba ɗayansu. Laihinta ɗaya don ta ce tana son Afirka, laihinta ɗaya don ta yi ilimi mai zurhi kuma tana tadar da 'yan Afirka daga dogon baccin suke don mu samu 'yanci kanmu. Nathalie Yamb ta cancanci a girmama ta a Nijar da ƙasashen IS, kuma dai kam Allah ya ƙara ba ta ƙoƙarin continue da ci gaba na faɗakarwa, mu ma kuma mu ƙara ƙaruwa da ilimin da take faɗakar da mu da shi. Kuma sojawan mu abin da suka yi ma Nathalie Yamb kenan ina jinjina musu, kamar ƙoƙarin da suka yi ma Kemi Seba lokacin da aka amshe mishi nationality, shi ma muna jinjina musu, kuma muna fatan za su kula da 'yan gwagwarmayan cikin ƙasarmu, musamman ma yanzu magana ne Niger, su ma su riƙa kula da su, tunda akwai masu yin gwagwarmaya na ƙasa a cikin Niger wanda ya kamata su ma hukuma ta riƙa girmama su. Ci gaba kuma da labarurruka namu na IS, musamman ma mun gani na cewa akwai ma'aikata manya wanda aka aiko su daga duka assembly zan mu ce a Hausance, amma kowace ƙasa guda uku nan ta IS suna da sunayen assembly su, kamar Niger da muke da Conseil Consultatif, Burkina suna da Conseil de Transition, su ma Mali suna da Conseil National de Transition. Mutanen parliament kenan suna yin wani zama daga ranar 11 har zuwa ranar 15.
ga wannan wata na August, wanda za su tantamna yaya ne za a fara sa tsari a yi parlement ɗaya na ƙasashenmu duka na AES. Wannan bayan cewa an kafa shugabannin ƙasa, an kafa hukumomi, an kafa wuraren shari'a. Mun gani kwanakin baya wanda ministorin shari'a su ma suka zamna, ana so a yi system na shari'a guda a duka ƙasashen AES. To yanzu abun da zai taho baya shine na cewa za a kafa parlement ɗaya, zai zamanto akwai gidan shawara ɗaya, assembly ɗaya ta ƙasashen AES. Ma'aikata manya daga Mali, daga Burkina, daga Niger za su zaɓi wurin da za a riƙa zama, ko a zai ko a yi assembly a Niamey ko a Ouagadougou ko a Mali. Amma dai tabbaci ne yanzu gashi nan an yi zama na manyan ma'aikata na parliamentin ƙasashenmu guda uku na AES don a kafa parlement confédéral, parlement kenan na confédération namu na AES. Tafiya ce mai ƙarfi, manyan ƙasashe wanda suke haɗa kansu su yi parlement ɗaya, to wallahi tafiyan su ƙarfi take, tafiyan su kyau take. Cikin rahoto suka ce parlement kenan insha Allah zai biyo baya nan ba da jimawa ba. To da fatan za mu ga wannan parlement da kuma kira ga Niger kinmu idan lokacin zaɓen ma'aikatanmu na parlement, mun san da cewa daga yawanci dai cikin conseil consultatif kinmu ne, tunda 'yan parlement ne za a kai su yi aiki a parlement, to a zaɓi ƙwararru. Niger ba mu buƙatan wasa, lokaci ne na zaɓen ƙwararru, na zaɓen wanda suka iya aiki. Dan fa gaskiya dai kam AES kin nan tafiya yanzu tudun da muka hau ya samu ya fara hucewa, mun ɗan fara daidaita tafiyar mu, kuma insha Allah nan ba da jimawa ba zan mu fara gangarawa ma kenan lokacin da komai da komai mu ya kahu, tsaro ya zo insha Allah, shari'a ta kahu ta adalci insha Allah, kuma bunƙasa arziki ya zo, musamman ma ana zancen buɗe bank na investissement, bank na AES na bunƙasa arziki daga nan zuwa wasu 'yan watanni insha Allah. To AES kinmu tafiya ta kama, 'yan uwa mu ci gaba da kama maka mu ci gaba da addu'a, mu nisanci duka wasu ruɗani, mu nisanci ta'addanci, mu nisanci cin kanmu ma, mu yi ilimi, mu wayar da kanmu, mu kama tafiya dan AES ta zama ita ce ƙofan samun 'yanci kai na gaske ga duka ƙasashenmu na Sahel, ga ma duka ƙasashen Afirka. Allah ya ƙara kawo mana 'yancin kai na gaske, Allah ya ƙara ba mu mu duka ilimi na riƙewa mai gwagwarmaya ta kirki, Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.